Abin da ka ji baya cikin waɗannan guda tara bai ɓanna azumi. To kakka tsaya tambaya da kaza da kaza, eh, duka bai ciki. To yanzu saboda hutar da kai da cewa har da kaza, to za a lissafa maka su. Na farko daga cikin abubuwan da ba su ɓanna azumi shine mutum ya wayi gari da janaba. Ba da matsala ga azumi. Wayuwar gari da janaba, namiji ko mace. Janaban nan in ma ta jima'i, kwanciyar aure, in ma ta mahalki. Kana iya yin sahuru da janaba, kina iya yin sahuru da janaba. Bayan mutum mai azumi ya gama sahuru, sai ya yi wanka sabida sallah da zai fuskanta ta subahin. Na biyu daga cikin abubuwan da ba su ɓanna azumi shine sumbuntar mace da kuma rungumar mace. Matuƙar mutum yana iya mallakar shawar shi, ba zai zartu zuwa ga yin jima'i ba ko fitar da maniyi. Wannan bai ɓanna azumi don mutum na azumi ya sumbanci matar shi, ma'ana ya yi kissing ɗin matar shi, ya haɗa baki da ita, ko kuma mutum ya rungume matar shi. Wannan baya da matsala, bai lalata azumi. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke ba su ɓanna azumi shine yin wanka da zuba ruwa ga kai da mutum ya ji sanyi, ko kurkurar baki wanda miyau ne ya yanke gaba ɗaya, baki ya bushe. Wannan bai ɓanna azumi. Wannan azumi ka je ka ɗebi ruwa ka yi wankan ka da sabulu da komi, ka yi shirin da ka saba, ka shafa mai, ka fesa turare, ka fita, bai ɓanna azumi. Haka nan ma mutum ya samu wahala, zafi, mutum ya rinƙa ɗiban ruwa na zuba maka ne, bai ɓanna azumi. Ko gulbi ka je ka shiga, matuƙar ba nocewa kai ba, ba matsala kanka waje, saboda kakka noce ruwa su bi ta hanci, ta kunne su shiga jikinka. Ko gulbi ka shiga kai wanka, ba wani abu. A na huɗu daga cikin abubuwan da ba su ɓanna azumi shine kurkurar baki da shaƙar ruwa. Ba su ɓanna azumi. Shi yasa ka ga ana azumi kuma ana arwala, kuma wurin arwala a kurkure baki, a shaƙar ruwa. Wajen kurkurar baki, ko ka ji sanyin ruwa ko zafin su ko ɗanɗanon su suna da daɗi ko ba su da daɗi, duk wannan bai ɓanna azumi saboda ba haɗewa ka yi ba. Yana cikin ma'anar kurkurar baki asawaki da ake yi. Ko mu ce yana cikin abin da bai ɓanna azumi yin asawaki. Abu na biyar kenan daga cikin abubuwan da ba su ɓanna azumi shine yin abin nan, yin asawaki bai ɓata azumi. Da asawakin da ɗanyen magogi ne ko da busasshen magogi, duk bai ɓanna azumi. A mazhabar mu ta Malikiya ana cewa abin nan, ba a yin azumi, abin nan kai, ba a abin ga yin asawaki da ɗanyen asawaki sai dai busasshe. To ya halatta. Ana yin azumi da ɗanyen asawaki, ana yin asawaki da ɗanye kuma ana yi da busasshe. Duka ba su ɓanna azumi.